Muradin zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Kuskuren Jiya. Kallonta ya yi cike da mamaki ya ce, "Me kike nufi?" Ta ce, "Abin da kunnuwanka ya jiye maka. Mubarak, ina so ka sani, ba zan yarda ka zubar min da ciki a wannan karan ba." Duk da daman shi ne babu inda ya je, sosai yake dubanta ganin yadda take masa masifa. Matsowa ya yi kusa da ita sosai ya ce, "Sakina, ne kike faɗawa ba za a fitar da cikin ba?" Gyaɗa masa kai ta yi cike da rashin tsoro ta ce, "Ƙwarai kuwa Mubarak, ina so ka sani sai dai ka kashe ni akan cikin nan domin ba zan yarda in zubar da shi ba." Daga hannu ya zuba mata wani lafiyayyen mari, da sauri ta riƙe kuncinta tana kuka. Likitan ya ce, "Haba bawan Allah, menene haka kuma? Tunda ta ce ba ta so, ka bar mata abinta mana, ba sai ka bar ta ba?" Duk a tunanin likitan ko budurwarsa ce ya yi wa ciki. Juyawa Sakina ta yi ta fice daga ofishin, shi ma ya bi bayanta. Kai tsaye ficewa ta yi daga asibitin tana kuka sosai. Mota ya shiga ya bi bayanta, gabanta ya yi fakin. "Shigo ciki." Banza ta yi masa za ta juya, ya daka mata tsawa. Ba dan taso ba ta shiga motar, ya fisgo ta sai gidan hajiyarsa. Suna isa ya yi fakin, fita ya yi ransa a matuƙar harziƙi, tana hawaye ta bi bayansa. Ko sallama babu ya shiga kai tsaye. A ruɗe hajiyar take kallonsa kafin ta iya farta, "My son, lafiya kuwa?" Zaunawa ya yi daidai shigowar Sakina ya ce, "Daga asibiti muke, wai ciki ne da ita." Nan take fuskar hajiya ta cika da annuri ta washe baki. "Kai, alhamdulillah, amma na yi farin ciki, lallai aure ya yi albarka, ni ma na kusan zama kaka, lallai zan samu jika." A kufule ya kalle ta ya ce, "Haba hajiya, ni fa cikin nan ba wai ina maraba da shi ba ne, na zo ne don ki san hanyar da za a bi a cire mata shi." Numfashi ta ja ta ce, "Haba Mubarak, kyauta ce fa Allah ya baka, don Allah ka bar wannan maganar. Ko ɗaya ne ai ka bari ta haifa kafin ku fara tsarin iyali." Ta janyo Sakina kusa da ita tana mata sannu tare da bata haƙuri. Iya ƙuluwa ya ƙulu, miƙewa ya ransa ɓace ce, "Tunda haka kika ce to na bar miki ita. Idan ta haihu ta yaye abin ta bar miki shi sai ta dawo." Ya fita a fusace. Kuka Sakina ta fashe da shi. Yayin da Hajiya da Laura suke bata baki akan ta yi haƙuri. Gaskiya babu laifi sosai Hajiya da ƙannen Mubarak ke kulawa da Sakina. Tabbas suna bata kulawa don suna son cikin nan sosai. Ko me take so shi suke yi mata, kuma cikin so da jin daɗi. Tun daga ranar da Mubarak ya tafi bata sake ganin sa a gidan ba har zuwa lokacin da ta haifi kyakkyawar yarinyar ta asibiti mai kama da Sakina sak. Tabbas Hajiya da sauran dangin Mubarak sun yi murna. Bayan mun koma gida aka kira Mubarak aka sanar masa na haihu. Babu abin da ya ce sai turo maƙudan kuɗaɗe da ya yi akan a yi dukkan abin da ya dace. Sosai Sakina ta yi kuka a ranar, iyayenta ne suka faɗo mata a rai, bata taɓa kewarsu irin ranar ba. Katsina. Sosai Hafsat take cikin damuwa ganin yadda mijinta yanzu ba shi da lokacinta, wannan abu matuƙa yake damunta. Ko da yaushe maganarsa ɗaya ce, matsalar tsaro, 'yan ta'adda, burinsa ganin ƙarshen su. Gaba ɗaya ba ta cikin walwala da wannan sabon sauyi. Gashi dan yanzu ta zama babbar mace kamar yadda take buri, wato matar gwamna. Tana fita gurare da dama domin taimako da tallafi. Ta zama wata hajiya guda, ta yi ƙiba sosai, ƙibar ma mara fasali. Ita dai ga ta nan ne kawai ta zama wata buhu. Ahmad yana ƙoƙarin ganin ya sauke haƙƙinta da ke kansa, abubuwa ne suka yi masa yawa. Ba sosai ma yake zama a ƙasar ba, adalci kam sosai ake yi wa talakawa. Lokaci ƙanƙani abubuwa da dama sun ɗan gyaru. Usman wanda ya shigo yanzu bayan ya zauna ya ce, "Ranka ya daɗe da girman kujerarka." Murmushi Ahmad ya ce, "Kai ma haka." Duka suka yi dariya. Usman ya ce, "Kana ƙoƙari sosai a fannin tsaron nan, a ko'ina maganarka ake yi ana yabonka. Mutane ba na jihar nan kawai ba suna yabo da jinjina maka. Gaskiya kana da masoya da yawa, Allah ya ci gaba da dafawa." Da Amin ya amsa kawai, inda Usman ya ɗora da cewa, "Ahmad, ya dace mu je unguwar su yarinyar nan fa domin mu ganta." Zaro idanu Ahmad ya ce, "Dawa, da kai mana." Usman ya bashi amsa ya ce, "No, don Allah ka rabu da ni akan yarinyar nan, babu abin da ya shafe ni da ita. Yanzu ai abin kunya ne mu je wannan unguwar tasu. Me kake so masu tsaro nasu ce? Ni yanzu halin da muke ciki a jihar nan shine damuwata." Girgiza kai Usman ya ce, "Ba tare da su za mu je ba, please Ahmad, yarinyar nan tana buƙatar ka a rayuwarta." Sosai ya zaro idanu ya ce, "Ni kuma menene ya shafe ni da ita?" Usman ya ce, "Ko ka san har da dalilin ta ka ci zaɓe? Wallahi ba dan hikimar ta ba, da yanzu ba kai ba ne gwamnan jihar nan." Sosai Ahmad ya zaro idanu ya ce, "Usman, kanka ɗaya kuwa, ka san abin da kake faɗa? To ita asuwa da za ta yi hakan?"
Yarinyar da ke ƙunshi a unguwarsu me ta sani akan siyasa da wanda ke yin ta? Usman ya gyara zama ya ce, "Dukkan abin da ka faɗa gaskiya ne, sai dai ina so ka sani, ba dan Zara ba, da yanzu ba kai ba ne gwamna ba." Cike da takaici Ahmad ya ce, "To ai sai ka sanar min dalili ko?" Ya ce, "Ranar da muka je unguwarsu, an aika 'yan bangar siyasa ne su sato akwatin zaɓe na jam'iyyarka. Kuma har da yayan Zara shine ta zaunar da su ta yi musu nasiha da kar su har ta ce musu kai za ta aura lokacin da muka haɗu, sannan ta ce da zarar ta aure ka za a sama musu aikin yi." Kallon Usman Ahmad yake yi ko kiftawa babu, ya ce, "Ta yaya ka san da hakan?" Ya ce, "A gaban ka fa aka yi komai. Bakin tsayawa kai ba har ka shige cikin motarka." Ajiyar zuciya ya saki Usman ya ce, "Abi, sosai nake sha'awarka da wannan yarinyar. Sai nake ganin kamar ita haske ce a rayuwarka, ka daure ka bata dama, nan gaba za ka yi alfahari da hakan." Girgiza kai ya ce, "Usman, wai baka ga wace ce ita ba?" Ya ce, "Na gani mana, kuma na sani domin har bincike na sa an yi min akanta. Don Allah ka tausaya wa rayuwarta ka aure ta." Da mugun sauri Abi ya miƙe ya ce, "Ka san abin da kake faɗa kuwa? Ni kake cewa na auri wannan kucakar yarinyar? Kai me ya hana ka ka aure ta?" Ya ce, "Abi, da kai ta dace, wallahi tun kallon farko da na yi mata na ga kun dace. Ka cire abin da ke zuciyarka ka yi tunani mai kyau, ita ɗin haske ce a rayuwarka." So sai yake girgiza kai ya ce, "Hakan ba zai yiwu ba." "Zai yiwu idan ka so ka taimake ta Abi, kai haske ne a rayuwarta, ita ma haske ce a rayuwarka, na ji a jikina." Zaunawa ya ce, "Sai kuma ka yi." Usman ya ce, "A yanzu ina lallaɓa ka da baka baki ka so ta amma ka ƙi ko? Babu komai. A nan gaba kar ka kuskura ka zo gurina neman shawara ko taimako. Ni zan je kuma zan ce ina son ta. Idan ta amince na rantse maka da Allah zan aure ta." Usman kuwa yana gama faɗin maganarsa ya tashi cike da fushi, sannan ya dubi Ahmad ya ce, "Ka ce baka son ta ko? Idan har ce ina son ta ta amince to zan aure ta." Yana kaiwa nan a maganarsa ya fice ya bar Ahmad baki sake yana kallonsa. Tabbas bai yi tunanin wannan yarinyar za ta iya yin hikima irin haka ba. San baya mata kallon mai wayo, fuskar ta ya tunano, ɗan ƙaramin tsaki ya ja tare da gyara zamansa yana ci gaba da abin da yake yi domin baƙi gare shi sosai. Riha tana shiga cikin gidan ta fara waige-waige cike da tsoro domin tunda ta shigo ta ji gabanta na faɗuwa da ƙarfi. A hankali take takawa har ta isa tsakiyar falon, bin ko ina take yi da kallo cike da mamaki da tsoro. Ganin falo har falo babu abin da babu a ciki na jin daɗin rayuwa. Motsin da ta ji ne ya sa ta waigowa a matuƙar tsorace sosai ta sake waro idanunta tare da zaro su cikin kiɗima ta ce, "Ammi." Hajiya Falmata ta ƙaraso cikin falon tana kallon Riha. Nan take hawaye ya wanke mata fuskarta, buɗe hannayenta ta yi da gudu Riha ta ƙaraso tare da faɗawa jikinta tana kuka sosai. Ita ma kuka take yi. Sun daɗe a haka kafin Riha ta kalli Ammi wato Hajiya Falmata ta ce, "Ammi, me ya dawo da ke nan? Me yasa ba kya shiga cikin gida? Ina Abba da Siyaya Sadiq?" Ammi ta sa hannu tana share wa Riha ido ta ce, "Riha, labarin mai tsawo ne, yanzu dai ta yaya kika shigo wannan ɓangaren?" Riha cikin zubar hawaye ta ce, "Ammi, na daɗe ina zargin Daddy da abubuwa da yawa, sai dai ba halin nunawa. Yanzu gaba ɗaya gida kowa tsoronsa yake ji, sai abin da ya ce ake yi, babu wani mai iko da kansa hatta kaka. Na daɗe ina bin al'amuransa don ba ƙasar nan nake karatu ba, da tuni na gama gano manufarsa. Sai dai ba ni da mataimaki, na rasa wanda zan tara da wannan maganar. Abubuwan da Daddy yake yi yana sa na ji a jikina shi ba mai gaskiya ba ne. Na daɗe da gane hakan, abin da ya sa ban ɗauki mataki ba shine rashin shaida." Hajiya Falmata ta ja majina ta ce, "Dole hakan ta kasance Riha, tabbas mahaifinki ba shi da gaskiya. Riha mutum ne mara tsoron Allah wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa. Ina jiye miki irin zafi da takaicin da zaki ji lokacin da kika tabbatar da wane ne mahaifinki. Ni dai abin da nake so shine ki zama mai tawakkali. Abu guda nake so da ke shine ki je ki kira mun police ku zo nan tare. Sannan ki bari sai gobe za ki kira su lokacin da kika tabbatar mahaifinki yana gida." Cike da damuwa Riha ta ce, "Ammi, me yake faruwa ne? Kin saka zuciyata cikin alhini da damuwa." Kama hannunta ta ce, "Riha, lokacin ki sanin yayi ai. Da ke da dukkan wasu masu son su sani da zuri'ar wannan gida taku." Gyaɗa kai Riha ta yi ta ce, "To Ammi." Da sauri ta ce, "Maza ki tashi ki tafi kar mahaifinki ya dawo, saboda ya bar ƙofa a buɗe dole zai dawo nan kusa." Miƙewa ta yi ta ce, "To Ammi, ni zan wuce." Ta ce, "Ki gaida gida, sannan kar ki kuskura ki sanarwa da kowa kin zo nan ko kuma ki ce kin ganni." Ta ce, "To Ammi." Da haka ta fita da sauri ta koma nasu ɓangaren. Hajiya Falmata ta yi wani murmushin takaici ta ce, "Alhaji Tafida, ƙarshen ka ya zo insha Allah." Riha kuwa tunda ta koma gida ta kasa zaune ta kasa tsaye. Sai tunani take yi, burinta kawai ta gano wani abu amma ta kasa ganowa sai hawaye take yi.
Umman ta tambaye ta ko lafiya, ta ce mata wai babu abin da ke damunta. Zara ta rame sosai, ta yi duhu sosai, domin Musa dai ya ce aure babu fashi har sun gama magana da Hisham. Zara tana cikin damuwa sosai, san ba ta son Hisham ɗin nan, sosai take jin soyayyar Ahmad na shiga cikin zuciyarta, burinta ta gan shi, yanzu ko gurin aiki ba ta zuwa, abinci ma ba ta son ci, sai Fisu ta takura mata sannan take cin kaɗan. Tana zaune ta tuno da ta san gidan Ahmad fa don ta taɓa bin sa, da sauri ta tashi ragowar canjinta da take da su ta ɗauka ta fita. Ɗan acaɓa ta tare ta yi masa kwatance sannan suka tafi. A bakin gate ya dire ta sannan ta biya shi ya tafi. Ƙarasawa ta yi ta fara buga gate ɗin. Mai gadin nan dai shine har yanzu. Yana ganin ta da sauri ya koma ya rufe ƙofar. Cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi ki tafi, ba zan buɗe ba." Ƙarasawa ta yi cikin sanyin murya ta ce, "Don Allah ka buɗe, tambayar ka zan yi." Ya ce, "Na ƙi, so kike na buɗe ki ƙara ƙoƙarin kai ni lahira? Gaskiya yarinyar nan baki da imani." Guri ta samu ta zauna a ƙasa, a ranta ta ce, "Wallahi babu inda zani." Ta daɗe a gurin a zaune. Mai gadi yana son ya sayi abu a shago ya fito, cike da mamaki yake ƙare mata kallo. Cike da tsoro kuma yana ja da baya ya ce, "Daman kina nan baki tafi ba?" Ta ce, "To ina zani tunda ban samu abin da nake nema ba." Ya ce, "Me kike nema?" Ta ce, "Ahmad, don Allah ka je ka ce mishi ina neman sa a nan." Ganin yadda ya zuba mata idanu ne yasa ta ce, "Shi ne fa ya ce na zo, ka je ka tambaye shi." Girgiza kai yayi ya ce, "Babu ta yadda za a yi ya ce ki zo, ke bari ma in sanar miki, tunda ya ci zaɓe suka bar gidan nan. Yana can gidan gwamnati, sai ki je can ɗin." Zaro idanu ta yi cike da rashin fahimta ta ce, "Kamar ya? Ban gane ba." Ya ce, "Kada Allah ya sa ki gane, ni kin ga tafiyata." Fasa sayan abin da ya yi niyya ya yi ya koma ciki tare da banko ƙofar. Sai ran Zara ya ɓaci sosai, a ranta ta ce, "Zan yi maganin ka ne Yasin, bar ganin na yi sanyi." Sannan ta wuce zuciyarta babu daɗi. Ahmad. Yayin da Gwamna Ahmad ke ta shirye-shiryen yaƙi da ta'addanci da kuma dawo da zaman lafiya a jihar, Alhaji Tafida yana ganin a matsayinsa na fitaccen ɗan siyasa wanda ya shafe sama da shekaru 20 yana siyasa kuma yana da tasiri a jihar, yana da manyan magoya baya. Haka ya sa ya daɗe yana ganin cewa babu wanda ya isa ya kayar da shi a siyasa. Lokaci guda wannan ƙaramin yaro ya zame masa ƙadangaren bakin tulu. Alhaji Tafida ya fito da cikakken ƙarfin da yake da shi, ya kashe kuɗi, ya yi yaƙin neman zaɓe, ya yi amfani da dukkan wata hanyar da ya sani, amma duk da haka jama'a suka zaɓi Ahmad, wani matashi da bai kai rabin shekarunsa ba. Tun daga ranar da aka sanar da sakamakon zaɓe, wani irin baƙin ciki ya shiga zuciyar Alhaji Tafida. A ganinsa an ƙwace masa abin da yake ganin haƙƙinsa ne. Cikin wani katafaren gida da ya ware don shaƙatawarsa, yana zaune shi shi kaɗai a cikin falonsa. A gabansa akwai talabijin. Ana nuna wani labari ne da ake yaban sabon gwamna. Mai gabatar da shirin yana cewa Gwamna Ahmad ya ci gaba da samun goyon bayan jama'a bayan ziyarar da ya kai yankunan da rikici ya shafa. Nan take Alhaji Tafida ya ɗauki na'urar sarrafawa ya kashe talabijin ɗin. Fuskarsa cike take da fushi ya ce, "Wannan yaron ya fara samun suna fiye da kima," ya faɗa cikin haushi. A lokacin ne kuma Alhaji Mudi ya shigo ya zauna a kusa da shi. "Alhaji, ina sauraron ka." Rahotanni sun nuna cewa jama'a suna ƙara son Ahmad fa. Fuskar Alhaji Tafida ta sake martakewa ya ce, "Na sani, kuma idan ya ci gaba da haka zai iya zama ɗaya daga cikin gwamnonin da jama'a ba za su taɓa mantawa da su ba." Shiru na ɗan lokaci Alhaji Tafida bai ce komai ba, sai daga baya ya ce, "Ba zan bari hakan ta faru ba samsam." A cikin makonnin da suka biyo baya, Alhaji Tafida ya fara shirya wani mummunan makirci. A bainar jama'a yana nuna yana goyon bayan gwamnati, yana halartar taruka, yana kuma yi wa Ahmad murmushi a kan leɓe. Har ma wasu lokuta yana yabansa a kafafen yaɗa labarai. Amma a ɓoye wani abu daban yake shiryawa. A zuciyarsa ya yanke shawarar cewa muddin ba shi ne gwamna ba, to jihar nan ba za ta taɓa zama lafiya ba. Wata rana da tsakar dare, wata baƙar mota ta fita daga gidansa. Motar ta yi tafiya mai nisa har ta isa wani wuri kusa da daji. A can wani mutum yana jiran su. Bayan ya tabbatar da babu wanda yake kallon su, ya jagorance su zuwa wani ɓoyayyen sansani. A cikin sansanin kuwa akwai mutum guda wanda kowa ke tsoro, wato Kacalla Boka, shugaban 'yan ta'adda da suka addabi jihar. Da Alhaji Tafida ya shiga, Kacalla ya murmushi ya ce, "Maraba da Alhaji." Alhaji Tafida ya zauna ya ce, "Mun zo ne mu tattauna." Dariya Kacalla ya ce, "Tun farko na san za ka zo. Me yasa? Saboda ni da kai muna da maƙiyi guda, wato Ahmad." Tattaunawar da suka yi a wannan dare ta kasance mai haɗari. Alhaji Tafida ya fara ba su wasu kuɗaɗe ta hannun wasu mutane. Ya kuma yi alƙawarin samar musu da bayanai daga cikin gari. A maimakon ya taimaka wajen kawo zaman lafiya, sai ya zaɓi taimakawa waɗanda ke zubar da jinin jama'a. Dalilinsa guda ɗaya ne, yana son mulki.
Yana jin zafi mafi raɗaɗi a zuciyarsa idan ya tuna ɗan Mahmud Mai Abaya ne yake mulkar jihar. A gefe guda kuma, Gwamna Ahmad bai san wainar da ake toyawa ba, bai san cewa wani babban makirci yana kankama a kansa ba. Yana cikin shirye-shiryen farmakin farko da zai kai wa sansanonin 'yan ta'adda. A kullum yana ganawa da jami'an tsaro, yana bibiyar bayanai, yana tabbatar da cewa an tanadi kayan aiki, har ma ya fara samun wasu bayanan sirri daga mutanen ƙauyuka. Mutane sun fara yarda da gwamnatinsa sosai, sun fara ba da bayanai game da motsin 'yan ta'adda. Abin da ya sa Kacalla Boka ya fara shiga damuwa kenan. A wani taro da ya yi da yaransa a cikin daji, ya ce wannan gwamnan yana samun bayanai da yawa. Ɗaya daga cikin yaransa ya ce, "To me za mu yi?" Kacalla ya shiru kafin ya ce, "Za mu tsoratar da jama'a, za mu kai hari wanda ba za su manta da shi ba." Dukkan mayaƙan suka yi shiru, sun san idan Kacalla ya faɗi haka to wani babban bala'i yana tafi. Bayan kwanaki 2 wani mummunan hari ya afku a ƙauyen Mararraba. Da misalin ƙarfe 2 na dare, sama da 'yan ta'adda 100 suka mamaye ƙauyen, suna harbe-harbe, suna ƙona gidaje, sannan suka sace mutane. Kukan mata da yara ya cika sararin samaniya. Ko da gari ya waye, labarin ya bazu a faɗin jihar. Mutane da dama sun mutu, an kuma sace wasu da yawa. Lokacin da rahoto ya isa teburin Gwamna Ahmad, ya dafe kansa cikin takaici ya ce, "Gaskiya wannan al'amari ya isa haka." Ahmad ya miƙe tsaye tare da dukan teburi, idanuwansa sun canja launi. "Wannan ba hari ba ne kawai, wani ƙalubale ne ga gwamnatinmu." Ya juya ya kalli Kanal Musa ya ce, "Ina son a fara aikin da muka shirya nan take." A wannan lokaci kuwa, Alhaji Tafida yana zaune a gidansa yana kallon rahoton harin a talabijin. A hankali wani murmushi ya bayyana a fuskarsa. A tunaninsa idan hare-haren suka ci gaba, jama'a za su fara zargin gwamnatin Ahmad da gazawa. Amma abin da bai sani ba shine irin wannan mugun nufi da cin amanar jama'a baya dawwama, haka mugun nufi baya kashe ɗan barewa. Domin a hankali wasu daga cikin mutanen da suke aiki a ɓoye tare da shi sun fara shiga hannun jami'an tsaro, kuma akwai wani sirri mai girma da ke gab da tonuwa, sirrin da zai girgiza Alhaji Tafida ya kuma sauya alƙiblar yaƙin da ke tsakanin Ahmad da maƙiyansa. Tafida, Alhaji Tafida, me kake son sanar min? Cike da ruɗewa ya ce, "Abin da ka fahimta Alhaji Mudi, baka ji yadda nake ji ba, ya za mu yi ne?" Cikin nuna isa Alhaji Mudi ya ce, "Ya za mu yi ko ya za ka yi? Me ruwana a ciki? Ni faɗan Abi Yarima a sha kiɗa ne kawai, kuma daga yau na tuba, zan je na yi istighfari da neman gafarar Allah. Duk masifar da na shiga kai ne sanadi, ka je kai da Allah, sakayya yanzu ka fara ganinta tunda har ka butulce wa Allah kai munanan saɓanni masu yawa, ka je kawai, ni daga yau babu ni babu kai. Zan ji da zunuban da ke kaina." Cikin zubar hawaye Alhaji Tafida ya ce, "Bai kamata ka faɗa ka ba Alhaji Mudi, amma tun da haka kace babu komai, tsafi da shan jini ma yanzu na fara. Ban karaya ba, sai na taka dukkan wanda ya kuskuren shiga gonata." Yana idawa ya fita a fusace yana haɗa hanya ga uwar zufa da ta wanke masa fuska saboda sauri ko gabansa baya gani sosai. Allah ne kawai ya kai shi gida. Yanayin da ya shigo duka suka bi shi da kallo. Umma ta ce, "Alhaji, lafiya kuwa?" Bai kula ta ba ya nufi sama. Saif ya miƙe ya ce, "Daddy, daman ina son ganin ka. Nan da kwana 3 ina son komawa Ingila domin fara aiki na da suka ɗauke ni." A fusace juyo ya ce, "Aiki kuma a can Ingila? To ba za ka yi shi ba. Idan ba za ka bari ka yi aiki a nan ba, to sai dai ka zauna babu aikin." Cike da fushi Saif yake kallon sa kafin cikin maganar gadara ya ce, "Dad, hakan fa ba zai yiwu ba. A can nake son na yi aiki. Ba zai yiwu na yi karatu a can ba, sannan kuma na yi aiki a nan. Gaskiya a can nake da ra'ayi." Zaro idanu Riha ta yi tana duban sa, haka ma Umma. A matuƙar hargitse ya ce, "To sai ka yi na gani ɗin dan ubanka idan ka isa, ka je min ɗan iskan yaro." Ba Saif ba, hatta da Umma da Riha kallon Daddy suke yi cike da tsoro. Abinda a tarihin gidan nan haka bai taɓa faruwa ba. Yana idawa ya wuce sama. Saif kallon umman sa ya ce, "Kina ji fa har zagi na yayi amma baki ce komai ba, akan me zai zage ni?" Umma rarrashinsa ta fara yi da cewa kila a waje ne aka ɓata masa rai ya zo ya ƙare a kansu. Nan tai ta bashi haƙuri. Riha kuwa hawaye yake tsiyaya, wannan wace irin rayuwa ce? Sosai take jinjina abin da ya faru yau a gidan nasu a cikin zuciyarta. Sai kuma ganin Daddy suka yi ya fito da gudu har yana tuntuɓe ya nufi ƙofa. Duka suka ƙara bin sa da kallo cike da tsoro. Jiyowa yayi tare da dakatar da su sannan ya fita da gudu. Kallon kallo suka fara yi kafin cike da zulumi suka fita su ma suka bi bayansa don ganin me ke faruwa. Shi kuwa saboda tashin hankali bai juyo ba, kai tsaye ɓangaren Hajiya Falmata ya nufa da ya tuno bai rufe ƙofar ba, su ma suna bin sa a baya. Kaduna.
Bata san dalili ba, amma tunda ta yi aure bata taɓa tuno su ba sai a ranar. Sannan kuma sam ta mamance da su, yanzu ma da ta tuno su gabanta ne ke wani irin mugun zafi da turare. Nan take kuwa ciwon kai mai tsananin zafi ya rufe ta. Zaliha ce ta faɗo mata a zuciya tun bayan lokacin da suka zana WAEC da NECO rabanta da ita. Wayarta ta ciro ta danna lambar ta, ringin biyu ta ɗauka, dukkaninsu shiru ne ya biyo baya. Zuwa can Sakina ta daure ta magantu. Sallama ta yi, Zaliha ta amsa, sai suka sake yin shiru. Can dai ta ce, "Sakina manya, yau an tuno mu ne?" Hawayen da suka gangaro mata ta goge, sannan cikin sassauta murya ta ce, "Zaliha, daman na haihu ne jiya." Cike da murna ta ce, "Kai, barka Sakina, na taya ki murna. Allah ya raya, me aka samu?" "Mace." "To Allah ya raya, sai na zo." Sallama muka yi. Na yi zugum da waya a hannuna. Tabbas yadda Zaliha ta karɓe ni a waya ban taɓa zato ba. Na ɗauka ma ko wayata ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta shayar da ni mamaki. Ɓangaren Zaliha kuwa wayar ta bi da kallo, jikinta a sanye ta furta, tabbas rabo shine ya kai Sakina gidan Mubarak, balle kuma rabon ya mace shi mai zafi ne, wani kuma baya taɓa haihuwar ɗan wani. Daman shiri take yi domin a ranar ne bikin Hamma Umar da Zubaida. Bayan ta yi wa mahaifiyarta sallama ta wuce gidan su Sakina domin tare za su tafi da Umma. Bayan sun gaisa take sanar mata Sakina ta haihu. Ƙura mata idanu ta yi ta ce, "A ina kika ji Zaliha?" "Ita ce da kanta ta kira ni." Numfashi Umma ta ja tare da cewa, "Allah ya raya," sannan suka wuce gidan biki. Tabbas an yi biki na yaran gata, an kashe kuɗi, sannan an ci an sha. Zo ku ga Hamma Umar Faruk saboda tsabar kyau kamar ka sace ka gudu. Ya yi kyau sosai abinsa. Ita kanta Zubaida babu laifi ta yi kyau sosai. Ba za ka taɓa gane yanayin halin da Hamma Umar yake ciki ba. Kawai dai shi daman haka yake, cikin farin ciki ko akasin haka ba cika ganewa ake ba. Sai dai fuskar nan tasa cike take da kwarjini da annuri. Bayan kammala biki su Zaliha suka koma gida, sai fatan Allah ya bawa amarya da ango zaman lafiya. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce.